Akwai abubuwa da yawa da maybe na sani kai baka sani ba, wanda kamar wannan magana da ka faɗa. Kaga idan alkawari ne ya tabbata, in aka zo ko da wai abu ne wanda za a ga kamar gaza gwamna, in aka zo aka ga mutane ai saboda kaza kaza, to a nan ɗin ma akwai matsala. Idan ya zama na demokaradiyya, jam'iyyar da take mulki ita ce mai fawa, musamman a matakin ƙasa, tana yin irin wannan abun. To kuma ni a tunanina, idan kana so ka zama jajirtacce ɗan gwagwarmaya, tunda har yanzu dai ana kwatantawa, ba za a ce 100% zalunci ake ba.
Gaskiya ne.
Allah ne baka gwamna, ba APC ce baka gwamna ba. To duk wata barazana da za su yi maka irin wannan, to idan magana alkawari ne, yana da kyau duk alkawarin da aka ɗauka a cika shi, in dai da alkawarin fa. To amma me matsalar? Ai ba a gaya mana wannan ba. In ka zo ka ce ma da wannan cewa za su yi ƙarya ne, ba wannan maganar ba ce, ka gane? Saboda in suka yadda da cewa wannan maganar ce, to za a nuna musu gazawarsu. Babu yanda za a yi mutanen da suka karya demokaradiyya cewa idan baka bi ni ba zan iya turo maka rashin tsaro, zan iya ƙwace kaza, zan iya ƙwace kaza, kuma ka zo ka ce bari ka bi su.
Ka bi su.
So kaga wannan
If you can't beat them, ta abin da Bature ya ce, if you can't beat them, join them. To wataƙila abin da mai girma gwamna yake.
To kaga wannan an samu rashin jajircewa da gwagwarmaya. Idan cikakken ɗan gwagwarmaya ne, ko da za su ƙwace, zai nuna wa duniya ga shi, ga abin da ake mai a duniya, ga ma shi.